Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Ƙuruciyar Minal, kashi na 38. Masu sauraro, ba ku manta ba, a jiya mun tsaya ne inda Momi ta faɗa a bayan gida take neman da Ayush ta zo ta taimaka mata ta ɗaga ta, inda ita kuma Ayush take cewa, "Ai ke ma kin iya addu'ar Momi, ki kawai." Kamin ta rufe bakinta, wani saurayin aljini kyakkyawa wanda ya fi Yazid nesa ba kusa ba, amma ƙwayar idonsa su jajawo, ya zauna a gefenta tare da ɗan ɗaura hannunsa a bakinta. Yana mai mata murmushi ya ce, "Matata, ki shiru kin ji?" Ƙirjinta yana bugawa ta kiɗa masa kai. Momi kuwa a banɗaki faɗi take, "Laqad ja'akum innaka innaka humayya." Wai ita ta dage addu'a take har da ɗaga muryarta. Ci gaban labari. Bismillahir Rahmanir Rahim. Haka kawai Ayush ta ji ta kasa yin komai, jikinta duk ya mutu, ta kurawa wannan aljinin ido. Bayan wasu daƙiƙu ya yi murmushi ya ce, "Mahaifiyarki ta fiye raki. Daga ganin yayata duk ta bi ta rikice." Murya na rawa ta ce, "Waye kai?" Murmushi ya yi mata ya ce, "Ni mijinki ne." Zaro ido ta yi, ta ce, "Ai ina da miji, kuma kai aljani ne, ta yaya za ka aure ni?" Riƙo hannunta ya yi ya ce, "Zo mu tafi gidanmu, masoyiyata, kin ji?" Kamar shashasha, dama shashashar ce. Ta sauko daga gadon, ya ce, "Rufe idonki." Rufewa ta yi. Ta ji kamar suna cikin iska, bayan sakanni ya ce, "Buɗe." Tana buɗewa ta ganta a wani ƙungurmin daji, ta ɗan tsorata, amma ganin ya riƙe hannunta ya sa ta ɗan saki ranta. Tafiya suka fara yi, babu jimawa ta hango wani dan ƙareren gida. Kai, ka ce ba a duniya ba ce. Murmushi ta yi a ranta, ta ce, "Allah mai iko, ni kan abubuwa sun ban daidai, ga miji kyakkyawa ga kuma dan ƙareren gida." Murmushi ne mai sauti aljinin yayi don yana jin duk wannan tunanin nata. Suna shiga cikin gidan, kofan ta rufe gam, sanda gabanta ya faɗi, juyawa ta yi tare da ƙoƙarin buɗe kofan, ta ji ta ƙyamƙyam. Juya, za ta ma aljanin magana, amma sai ga ta a ƙasa somammiya saboda halittarsa ta asali da ta bayyana. Jibgege ne, harshensa kamar na macijiya. Idonsa kuwa kore shar, ga ƙaho, ga jela, kai ba zai kwatantu ba. A ɓangaren Zayya kuwa, tsakar dare ta gudo ta nufi gidan Sahir, dama tana da makullinta, don haka babu wani danna ƙararrawa, ta danna kai ta shigewarta. Sahir yana bacci ya ji ruwan sanyi. Sai jin sa kake a ƙasa fat ya faɗo, miƙe waye ganin Zayya ce ya ce, "Baby, har kin yi missing ɗina ne?" Ta ce, "Allah ya kiyaye, dama hukuncin abin da kai min na zo maka, kaga tafiyata." Ta yi ficewarta, kwafa yayi ya ce, "Yarinyar nan sai na saita mata tukunna." A gidan Alhaji Mansur kuwa zaman lafiya ake sosai, mom da mama kamar ‘yan uwa, duk da ko kowace tana da kishi, amma suna girmama junansu. Kowace a cikinsu ƙoƙari take ta burge mijinta Alhaji Mansur. Alhaji Mansur ko da Inna za su koma tsokanarta. Tsokanarsa suke, wai daga yin aure har yayi kumatu ko kwana 3 ba a yi ba. A gidan Yazid kuwa, Minal ce a tsaye gaban madubi tana taji gashinta. Yazid ya fito daga wanka ya zo ya tsaya a bayanta tare da karɓan kum ɗin. Murmushi ta ce, "Kana jiyo mutanen kafa?" Murmushi yayi yana ciko-ciko da gashin, ya ce, "Na ji su. Saka riganki mu kunna kallon mu muyi." Ta ce, "Kai, ba za ka saka ba?" Murmushi kawai ya yi mata ya ce, "Za mu yi wasa ne an jima kaɗan." Girgiza kai ta yi tana mamakin rashin kunya irin na mijinta. Turare ta shafa sannan suka kunna kallon su. Bayan mintuna suka ji knocking. Bos suka saka kuma suna daidaita inda aljinin ya fito ma Ayush, amma ba su ga komai ba. Buɗe ƙofa Minal ta yi bayan Yazid ya sa jallabiyarsa. Sumi yar lesbian ce. Minal ta yi murmushi ta ce, "Ki shigo." Shigowa ta yi ta zauna a kujera kanta a ƙasa ta ce, "Ku yi haƙuri kun gani war haka. Wani abu ne na gani shine na ce dole in faɗa muku. Shin ni ne ko kuma kun gani? Don Allah ku mai da hankali nan wajen, kar ku rikice." Ta ce, "A CCTV stage ɗina ina cikin kallo abin da ke wakana har na ga Aisha tana magana ita kaɗai. Bayan ta sauko daga kan gadon, kawai sai na ga hoton ya ɗauke, kamar bayan sakan 3 sai kuma ya sake dawowa, amma kuma ba ta ɗakin. Na duba kaf gidan nan ban ganta ba. Kuma hatta bayan da mahaifiyarta take na leƙa ban ga kowa ba." Masu sauraro, kun san ba za ta iya ganin aljani a kyamara ba. Wannan shine dalilin da yasa bata san cewa Aisha ɗin tana tare da aljani ba ne. Yazid ne ya duba nasu, su ma abu ɗaya ne ya faru. Hakan ya ɗaure musu kai sosai. Minal ta ce, "Kar ki damu, ki je ki kwanta, idan ma guduwa ta yi, na san son kuɗinta zai dawo da ita." Sikina Sumi ta mata cikin tsokana ta ce, "Wato kin ƙago in fita ko? To yanzu nan zan wuce." Tsaki Minal ta ja tana dariya ta jefe ta da filo tare da faɗin, "Ki rufe mana ƙofa dai." Bayan ta fita, jigun Minal ta yi, Yazid ya riƙo hannunta ya ce, "Kar ki damu. Komai ya zo ƙarshe da izinin Allah, wahalar ki ya ƙare, zo ki ga wani abu." Ya faɗi hakan yana janyo ta jikinsa.
Abin da ya faru kuwa shine, tun a lokacin baya da ake wasu Minal munafurci. Ƙasa-ƙasa Yazid ya soma bincike kamar yadda kuka sani, wanda hakan ya sa ya zargi Goje cewa shi ya saka musu kayan maye a abin sha. Domin kuwa ba su da maƙiyi kamar shi. Garin bincike ne ya gano cewa Goje ɗan uwan Laila matan ya Abubakar wanda ya so ya mata fyaɗe, Allah ya ƙwace ta. Yana auren Ayush ƙanwar Zakiya, abin ya bashi mamaki sosai. Hakan ya sa ya haɗa 1 plus 1 ɗin shi a yadda ya saka Lukman ya auri Zaliha. Maybe shi yasa take ta ɗaukan fansa. Hakan yasa ya zurfafa bincike domin ya tabbatar kar ya yi kuskure. To amma yana buƙatar wanda zai shiga jikinta. Ana cikin haka har wata rana Sumi ta zo neman aiki, amma babu vacancy. Marainiya ce, daga ita sai mahaifiyarta mara lafiya. Hakan yasa ta haƙura da zama babbar mace, ta nemi aiki a kamfanin Yazid. Sosai ta ba wa Jamal tausayi, yake ba wa Yazid labari. Nan Yazid ya ce a nemo mata aiki, amma akwai aikin da za ta mai. Ko da ta zo, Yazid ya sanar da ita. Ya sanar da ita yadda za ta yi ta shiga jikin Ayush, har Ayush ta yarda da ita, ta dinga bata mission. Sannan ya mata gargaɗin kisa idan ta yi kuskure lokacin bai yi ritaya ba. Ita kuwa abin nema ya samu, dama 'yar ƙarya-ƙarya ce, amma ba 'yar lesbian ba. Ta zama 'yar lesbian ɗin ƙarya ne duk a cikin shirin Yazid, wanda Minal ce ta bada shawara. Numban ta ya karɓa, sai ga ashe ma yana da ita. Numban da take chatting da Zakiya ne lokacin da za ta yi tafiya. Ya ce menene haɗinta da Zakiya? Ta ce kawai ita burinta ta dinga shiga cikin manyan mata. Hakan yasa duk group ɗin da akwai manyan mata to sai ta yi ƙarya-ƙarya ta samu ta shiga. A nan ne ta samo lambar Zakiya. Yazid ya ce matarsa ce. Ya sanar da ita matarsa ce Zakiya, don haka ta yi hankali. Ana cikin hakan ne har Ayush ɗin ta sa Sumi ta yi kamar ta yi zina da Zakiya da sauran duk wani abin da ta sa ta yi. Yayin da take ta surfo wasu Yazid rahoto, su kuma suna ta tarawa shaidan da za su ba wa Zakiya su nuna mata cewa ‘yar uwarta ba ‘yar uwarta ba ce, kuma ba mutumiyar arziki ba ce. Sai dai kash, suna planning su tona mata asiri idan Minal ta haihu. Ranan suna su mata tsamo tsamo, amma kafin su kai ga haka ta yi musu tsafi. Bayan sun warke kuwa, gani suka yi tunda bata sha jibgar gidan suna ba, dole su rama abin da ta yi musu kamun su danka ta a hannun 'yan sanda su kashe ta, tunda ita ma ta kashe jarirai. A cikin gaba ɗaya tafiyar rayuwarsu nan akwai muhimman abubuwa da suka fahimta, wanda kuwa shine ka yi komai akan lokacin da kake da shi, don baka sanya gaba za ta kaya ba. Kar ka ce za ka jira wani abu, sannan duk wayonka baka iya tsallake tsautsayi da ajalinka. Abin da Sumi ta fahimta kuwa shine duk lokacin da ka dage sai ka samu abu, to kuwa wahalar banza ce za ka sha. Ko ka samu, watakila ba zai amfane ka ba, kuma ba za ka samu ba. Lokacin da ka koma ga Allah kuwa, idan ya ga dama ya baka abin da kake nema a duniya kuma ya ƙara maka da lahira ga baki ɗaya, ka samu duniya da lahira dukkanin alkhairai. Matar da taimaka wa Momi ta bar gidan mahaukata kuwa ba kowa bace illa mahaifiyar Sumi, wato Sumayya. Yazid ya biya mata kuɗin magani ta warke har ya nema mata aiki, amma bayan wasu shekaru sai ta rasu. Wannan kenan, ci gaban labari. Safina, asararriyar matar Yazid, tana baccinta mai daɗi take jiyo hayaniya sama-sama. Har ta farka, jin Momi ce yasa ta yi tsaki. Ta ce tsohuwar nan zan mata wulaƙanci wallahi. Bazar-bazar ta shigo ɗakin Momi ta same ta mai cikin fitsari. Tana mazari tsabar tsoro. Ta ce tsohuwar munafuka, ya aka yi? Momi ta ce kin ga ‘yar albarka Safina, taimako ki ceto ni. Safina ta ce jibgegiya da ke? Sai dai in jaki. Momi ta ce ni dai ki cire ni daga bayin nan, kin ji matar kirki. Ta ce ba don halinki ba, kawo hannunki. Sannan ta taimaka mata ta gyara jikinta. Sannan sai suka zauna a bakin gado yadda ka san shiri suke tunda. Cikin son jin labari Safina ta ce, wayya aka yi ne, ina Aishar? Momi ta ce ke bar batun yar iskan nan, ai yau na leƙo barza'u na dawo. Safina ta ce ban gane ba. Labari tas Momi ta tsara mata. Ta nutsu ta shanye tas, sannan Momi ta gama. Ta ce kuma sai aka ce miki na yarda? Kai Momi. Kai, lalle Momi kin iya haɗo ta. Momi ta ce ni ma ban yarda da Aish ba, sanda na gani. Yin duniya Momi ta yi Safina ta yarda, amma bata yarda ba. Daga ƙarshe ma dariya ta shege da shi ta koma ɗakinta. Ta kwanta tare da kashe wuta. A hankali a hankali iska ke kaɗawa a jikin labule yana ƙara ƙarfi, ƙofofi da taga ne suka fara ƙara. Ga baƙin ƙura yana kaɗawa hajaran majaran. Ruwa mai ƙarfi ne ya tsinke tare da tsawa daidai lokacin kuma Yazid ya sumbaci Minal. Yayin da Safina kuma za ku ji wannan a gaba. A ɓangaren Ayush kuwa aljinin nan ɗaure ta yi, kullum zai zo ya sha jininta bayan azaba da yake mata da wuta. Tare da bata tafasasshen ruwan ɗiwa mai jini da azabar wari. Gashi kuma ba ta ganin komai sai jarirai, kullum tambayar ta me ta yi masa. Ganin ta dame shi yasa ya ce, ke saurara ki ji. Ni ne aljani da aka tura na mantar da kowa da sharaɗin duk ran da suka sake yin aure zan rasa nawa auren.
Ba wannan kaɗai ba, matar tawa ma ni zan kashe ta da hannuna. Don haka yanzu na rasa matata, amaryata a sanadinki, shi yasa ya zama dole ki zauna da ni. Kuka ta fara yi tana ta bashi haƙuri, shi kam ko a jikin shi. A kwana ya tashi babu wuya har wata ya shuɗe. Su Minal sun je sun yi ma Ummu Amina godiya sosai na yadda ta kula da Minal, inda Yazid ya ɗauki min aiki da za a yi mata. A nan suka samu Sabi'u, wato Sabi'u Wagon, ya makance. Ummu Amina ke sanar da su ai tun ran da Minal ta sa kafa ta bar gidan yake kuka, ashe yana santa, kawai haushin mijinta yake ji da ya aure ta sannan ya wulaƙanta ta alhali tana ɗauke da juna biyu. Hakan yasa yake sauke haushinsa akan yaran. Talauci ne da yanayin rayuwa yasa yake dabanci. Amma deep down can cikin zuciyarsa mutumin ƙwarai ne, ya yi kuka har ya gaji, har ya kasa controlling hawayensa, hakan ya yi sanadiyar makancewarsa cikin shekaru 4. A yau ne ta kasance an ba wasu zayya hutu, za ta dawo gida, yayin da Sahala kuwa dama dai take yi, don haka kullum zuwa take tana dawowa, amma dai tare suka yi hutun don makarantar ɗaya ne. Kuma a yau ɗin ne Lukman da matarsa kuma aminiyar Minal, wato Zaliha, za su dawo ƙasarsu ta gado, wato Najeriya. Sai dai su ɗaɗaya Allah ya ba su, duk da cewa ƙarami ne, shekarunsa 7, amma har yau fa jiya yau ne kullum sai sun yi rigiman nan tasu dai. Minal kuwa an cakare an ci ado sai walƙiya take. Walwali take tana zuriya tsakanin kicin da dining room. Zakiya ce ta shigo da abin koyar tafiyanta don shekara 15 a zaune ba wasa ba ne. Mashkur ya ce su ma gode wa Allah akwai hope za ta iya taka ƙasa. Don yanzu lif shi ma ya ɗauka. Ya zo domin su zauna da su Yazid a sake ƙarfafa zumunci da shakuwa. Hira suka fara yi ita da Minal suna jimamin ko ina Ayush ta shiga. Zakiya ta ce, ke ni bar 'yar banza, ai wallahi ma ta je, Allah ya kiyaye hanya. Minal ta ce, mm fa, idan kuma ta je ta ɓata rayuwar wasu, yana ta so ta ɓata rayuwar mu fa. Zakiya ta ce, kuma fa maganar ki gaskiya ce. To amma bata ƙara shi ba sanadiyar Umma Hani da ta shigo da saurinta tana faɗin. Uwar ɗaki na akwai matsala fa, ban ga hajiya ba. Minal ta ce, ai hajiyoyin naki yawa gare su, wacce? Ta ce hajiya babba mana. Kuma na duba, hayaniyar da suka jiyo ta window ɗin kicin ya sa ta yi shiru kamin suka fita. Ai kuwa, Momi ce ta tattara zani tana sharar gudu kamar mota sharon. Kai, ka ce standby generator aka jona mata, ga securities da masu aiki sun yi caha sai bin da suke amma ta fi su. Tuni ta fille musu, waje ta fice ta ari titi suna binta a baya. Ba komai take faɗi ba, sai kai jama'a ga mutuwa ga 'yan Boko Haram ku gudu. Irin 'yan acaɓar nan sun taru. Sun taru da dama a wajen, suka ga mata cikin kaya mai tsada har da sarƙan gwal, tana gudu tana faɗin ga mutuwa, shi yasa suka ce kafa mai na ci ban baki ba. Gudu su ma suka fara, wasu na yin adungure su duro daga saman mashin ɗinsu su yi kolin koli su kwali a ƙasa sannan su miƙe su cika wa rigansu iska. Irin stop stop ɗin nan na 'yan napep suka wuce shugaban wajen, sunan shi Dogo mai babban riga. Ana cikin cakwakiya da shi akan kuɗi, ya sakami mai napep kenan zai nana da ƙasa, ya ga taron mutane ana gudu, ana ta wuce shi, kawai sai ji kake fiyut fiyut kake ji. Abin da ake faɗi ya ji, aiko ya saki mai napep ɗin ƙasa, ji kake dam a ƙasa, ya fita da gudu, shine a gaba. Gashi ya fi kowa tsayi, rigarsa ta cika iska, ji kake fafar fafar baka ganin komai sai babbar rigarsa yayin da yake sambaɗa gudu zundum zundum. Inyamurai masu sai da doya suka zo wucewa, inyamurar ka ba jin Hausa suke ba, amma sun ji Boko Haram, take suka bi ta kan doya yayin da mamarsu tsohuwa. Kafarta a take ɗau mazari, ji kake ciwur ta saki fitsari. Haka suka dinga kwasar mutane, mai shayi ne, masu kasa irin kayan marmari a titi ne, sanda aka yi gudu iya gudu aka gaji, aka tsaya hutawa. Dogo ya ce, wai ni, waye gansu ne? Samarin nan suka ce wannan hajiyar ce. Ya ce, to ma, a ina kika gansu ne? Dariya ta yi, ta ce za ku sha mamaki inda na gansu. Cikin mafarki na gansu in faɗa muku. Ashar irin na 'yan daba ya danna ya ce wannan matar ta ma raina mana hankali, wallahi ku yi mata dukan na jaki. Rufe ta aka yi da duka, matan inyamuran nan suka zage dantse, suka yi ta surfanta, suna ta jibganta, tamkar sun samu sakwara. Aka yi mata rubdubu, aka jibge ta. In taƙaice muku, daga nan ita ma ta san inda dare ya yi mata, domin haukacewa ta yi. Dalilin da ya sa ta haukace kuwa shine, saboda lokacin da za a yi tsafin, an yi shi ne cewa in dai Ayush tana raye, mum ɗin Yazid ba za ta taɓa yin hankali ba. To yau da safe Ayush ta yi gaba, sanadiyar cinye gabanta da aljanin ya yi, domin a sati ɗayan da ta yi a gidan, wasu halittu masu kama da guda suka fara fitowa a ƙasanta, suka cinye mata fata. A taƙaice dai ta yi mutuwan wulaƙanci iya wulaƙanci, ga bata sallah, ga shirka, ga zalunci.
Ai kowa ma ya san makomarta. A gida kuwa Safina faɗi take, ni kam yanzu komai nawa ne, na yi baje-baje kawai abina. Abin da ya min saura shine na fitar da wannan kucakar matar tasa. Waka take tana rangaji da da towel za ta shiga wanka saboda an ce za a yi baƙi, kar su kawo mata reni. Bude banɗaki ta yi tana rangaji da juyi. Jijjiga ta yi za ta yi juyi, juyin da ke da wuya santsi ya kwashe ta ya ta da gini, sannan ta faɗi ta baya ta doke da toilet seat. A take a wajen jini ya cika mata kwakwalwarta sai barzahu. To sai dai mu ce Allah ya ji kan muminai, amin. Motar su Zaliha ne ta faka a cikin gidan su Minal. Da sauri yaronsu mai suna Kabir ya fito yana faɗin, "Wow, Daddy, gidan uncle ɗin nan ya haɗu. Kace ya ma sunansa?" Luko ya ce sunan shi Uncle Yazid. Ciki ya shiga da gudu yana faɗin, "Kowa ya fito. King Kabir ya zo, ni ne Sarki Kabir ɗan Lukman." Dariya Minal ta yi tana saukowa ta ce, "Maraba, sanda zuwa ɗana Sarki Kabir." Alamun tunani ya yi kamun ya yi sauri ya riƙo hannun Minal ya ce, "Ke ce wannan kyakkyawa matar Uncle Hanson ko?" Murmushi ta yi masa sannan ta ce, "Kai ma ai kyakkyawan ne. Kyakkyawan saurayi, Kabir ɗina." Ya ce, "To ya aka yi kika san ni?" Ta ce, "Mominka ne ta turo min da hotonka." Daidai lokacin su Zaliha suka shigo rungume da juna. Rungume juna suka yi aka ɗan ci gaba da zubta kwalla abinka da mata. A one seater za ta zauna, shi ma Luku ya yi ƙoƙarin zama. Ture shi ta yi, shi ma ya ture ta. Ture-ture suka soma, Kabir da girgiza kai don inda sabo ya saba. Ya samu guri ya zauna yana latsa tablet ɗinsa yana shan alewa. Sahala ne ta sauko, ta yi bulbul da ita tana ɗauke da juna biyu. Faɗi take, "Ɗan samari, kai ne ƙanin namu?" Ɗago kan shi Kabir ya ce, "Wow, kaga mata kyawawa farare sal, idan na girma, ‘yarki zan aura." Zaliha ne ta zauna a kujerar, Luku ya cicciɓe ta ya ɗaga ta shi ya zauna. Dariya ta yi ta ce, "Daidai kenan. Kaga shi kenan, na samu cinya da zan zauna." Wani tunani ne ya zo masa, don haka ƙasa ƙasa ya fara tattaɓa mata jiki. Ganin zai nemi ya tsinka ta gaban yara ya sa ta tashi. Kuma duka abin da suke yi akan idon Minal. Sahala kam tuni gem ya barke tsakaninta da mutumin nata kuma sirkinta a cewar sa fa kenan. Hira su Minal suka kafa yayin da Luku ya ce, "Ina mutumina ne?" Minal ta ce, "Na bar shi a ɗaki yana shiryawa. Ya ci a ce ya sauko ma zuwa yanzu kam." Daidai lokacin Yazid ya fara saukowa yana faɗin, "My man," tare da faɗaɗa murmushinsa. Rungume juna suka yi, Kabir kan ajiye game yayi, ya zo ya kewaye Yazid. Ya kewaye sa kamar sau uku sannan ya kalli babansa ya ce, "Daddy, zan iya zama gidan uncle ɗin nan don in yi kyau?" Luko ya ce, "Kai dai da masifar kyau ɗinka, in dai abu na da kyau, to kai shi kenan ka bi ka damu mutane kenan akai." A mota kuwa tunda Zayya ta shiga take masa hir magana, amma ko inda take bai kalla ba don ya sha alwashin sai ya koya mata hankali. Ta ce, "Wai me na yi maka ne?" Kawai murmushi mata ya ce. A ɓangaren su Bushira kuwa, a gidan Sabir da Bushira ba laifi ana ɗan samun zaman lafiya. Yana ɗan aikinsa, sai dai ya lura tun da suka yi aure, Bushira ta yi sanyi da yawa. Ba wai dai toban ba ne kawai ba, akwai matsala, hakan yasa yau ma kamar kullum ya tasa ta a gaba yake tambayar ta, miye matsalar ta. Da ƙyar ya samu ta buɗi baki za ta yi magana ta ce, "An ce ana buƙatar bone marrow transplant cikin gaggawa. Da a lissafi na yanzu kwana 20 kaɗai ya yi min saura." To wai shin mai Sahir zai ce mazayya? Kuna son Kabir kuwa? Yaya za a kaya da jinyar Bushira? Za ta mutu ko kuma za ta rayu? Domin jin yanzu za ta kaya masu sauraro sai mu haɗu a kashi na gaba insha Allahu za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.